ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yini na Lahadi wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine yinin ƙarshe a cikin watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 12 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau za mu tashi farkon aya ta 13. Kafin haka za mu karanta tambayoyi guda biyu. Tambayar farko, mai tambaya yana tambaya ne dangane da ladanci, wato ɗaga murya a bayan liman. Shin yana da asali cikin shari'a ko baya da asali? Idan babu shi, mai yasa ake yi a masallatai guda biyu na Makka da kuma na Madina? Daga murya a bayan liman don isar wa sauran mamu su ji in liman yana tsaye ko in yana cikin ruku'i ko in yana cikin sujada ko ya dago ko ya yi sallama, ana yi ne kadai idan sautin liman baya kai wa mamu. To ya halatta a samu wani ko a sahun gaba ko a sahu na biyu ko a sahu na uku ya rinka daga murya don sanar da sauran mamu mai liman yake ciki. Amma idan sautin liman na kai wa mamu duk suna ji, to kuskure ne wani ya rinka daga murya a bayan liman. A dukkan sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da al'umma, an ɗaga murya a bayansa ne sau biyu, kuma bisa ga dace wanda ya ɗaga murya ɗin shine Sayyidina Abubakar. Kuma a cikin dukkan halaye guda biyu ɗin an ɗaga muryar ne yayin da Annabi baya da lafiya, ta yadda muryar shi ba ta iya kai wa sauran mamu gaba ɗaya. Karo na farko ya faɗo ne daga kan dabba, sai ya samu uzurin rashin lafiya ta yadda in ya ɗaga murya mamu ba sa ji, sai Sayyidina Abubakar ke ɗaga murya yana isar wa sauran mamu. Kashi na biyu kuma a lokacin cutar ajali, cutar da Annabi ya kwanta wadda daga ita bai tashi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan gurin ma an yi sallah, Sayyidina Abubakar na ɗaga murya ga sauran mutane tunda ba sa jin muryar liman, ba sa jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban da waɗannan guda biyu ɗin, ba wanda ya isa ya kawo maka wata waƙi'a ta uku wadda aka ɗaga murya a bayan Annabi. Ina fata an fahimta. Wato kenan sai wannan ya nuna kenan ashe hali wanda yake shine aka sani na yau da gobe shine ba a ɗaga murya. Ɗaga murya bakon abu ne, ba a yin shi sai wata illa ta samu, wani uzuri ya samu, wata larura ta samu. Wannan illa ko uzuri shine rashin isar muryar liman. Ba wai lalle ba ne liman ya zanto baya da lafiya. A kila masallacin na da girma ta yadda in ya daga ma mutane ba za su ji ba. Ba wai lalle ba ne ba kuma liman ya zanto cewa wato ainihin masallacin yana da girma, kila a halittarsa baya da murya babba. Yayin da duk aka samu wannan illa ta sautin liman baya wadatar mamu gaba ɗayansu, to sai a samu ne ya daga murya. Amma da zaran wani ya daga murya alhalin sautin liman na kai, wato ya tabbatar yayi bid'a cikin addini, ya kago abin da babu shi. To kaga a nan gurin galibi masallatan mu a halin yanzu sukan yi amfani da na'urar ɗaukaka sauti, ga amplifier, ga speakers, ga komai da komai, ta yadda sauti zai kai, musamman idan liman ya makala irin mic ɗin nan da ake makalawa a jiki, kamar wanda yake jiki na yanzu, kowa zai ji muryarsa. To lokacin sai ya zama wasa ne wani ya riƙa daga murya bayan liman. Dan asalan an ma fi jin muryar liman din sama da kai, me amfanin dagawar ka kai din da ka daga? Ya zama wasa da addini kenan. Cikin malamai akwai wanda suka ba da fatawa akan duk wanda ya haka masallar ta lalace, kuma abin mamaki akwai malaman mazhabar Malikiya a ciki. Shekara 15 ko 16 da suka wuce baya, akwai ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Ibrahim Jalo, mutumin Jalingo cikin jihar Taraba, ya yi ɗan ƙaramin littafi da ya sa masa suna Alƙaulul Munsif, wato magana ta adalci dangane da ɗaga murya a bayan liman. Ya tattara maganganun malamai kan wannan littafin. Littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske, ko musamman idan an duba lokacin da ya yi shi shekaru wajen 17 baya ko na makamancin haka, a ya yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan mas'ala. Ina fata an fahimta. Don haka da ya ɗaga murya bayan liman, wannan ba daidai ba ne. Cewa kuma ana yi a masallacin Makka ko a masallacin Madina, wannan ba hujja bace ba. Masallacin Makka baya zama masdar min masadir tashri', haka masallacin Madina. Masadir tashri' sanannu ne a wajen malamai.
Akwai al-mujma'u alaiha, akwai al-mukhtalafu fiha. Masadir tashri da aka yi jima'i akan su min haythu al-jumla: al-kitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Al-mukhtalafu fiha kuma su ma ga sanan da yawa. Daga cikin su akwai qaulus sahabi, akwai shar'u man qablana, akwai al-mafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan ayoyi sun isa su haska maka ka gane falalan tsayuwar dare, sawa'un a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana. Abu ne mai falala, saboda ayoyi na Alkur'ani sun nuna, wata cikin Suratul Furqan, wata ayar cikin Suratul Sajada, wata kuma cikin Suratul Isra. Ko da yake ta Suratul Isra wani na iya cewa ai wannan keɓantacce ne ga Annabi, sai a ce eh, wajabcin qiyamul laili keɓantacce ne ga Annabi, amma mustahabbancin tafa ya shafi kowa daga cikin ɗaiɗaikun al'umma. Haka ga ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Dukkan wannan ya shafi Ramadan, ya shafi kuma wajen Ramadan. To amma idan Ramadan ya zo, qiyamul laili mustahabbancin sa na karfafuwa sama da sauran kwanaki da ba na Ramadan ba. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari: man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wanda ya tsaya wa Ramadana yayi ibada yana mai neman lada, yana mai imani da Allah, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa.
Na'am.
Sannan kuma idan Ramadana din ya zo a goman ƙarshe, mustahabbancin yakan karfafu sama da sauran 20 ɗin farko, tunda manzo Allah ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wanda ya dace wajen yin qiyamul laili a daren lailatul qadari yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To wannan kaga a cikin Ramadana kenan, karfafuwar mustahabbancin ya ɗara kwanakin da ba na Ramadana ba. To a nan gurin akwai tambaya: qiyamul laili da ka yi ta kai kaɗai a gida da ka yi ta a masallaci, wanne fi falala?
To.
Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar da ɗan adam zai yi ita ce sallar da ya a gida, sai fa in ta farilla ce. To wannan hadisi yana magana ne akan sallolin nafila waɗanda ba su shafi watan Ramadana ba, waɗanda ba salatu tarawih ko tahajjud ba, ka yi su a gida yafi. Don haka ma ya sake faɗa cikin hadisin Bukhari: ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhizuha quburan. Ku ɗauki wani kaso na sallolin ku rinka yi a ɗakunan ku, kar ku mai da ɗakunan ku su zama kamar makabarta. Wannan duk ana magana a wajen Ramadana. Amma a cikin Ramadana sallan tarawihi a masallaci ya fi falala sama da yinta a gida.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dan abin da yasa na fara kawo wancan hadisin, akwai waɗanda suke kawo wancan wajen su hana mutane zuwa sallar tarawihi ko su hana mutane zuwa sallar tahajjud, sai to ai kai sallah a gida yafi falala, kai sallah a gida yafi falala. Shi ko wancan hadisi yana magana akan nafilfili waɗanda ba na Ramadana ba, a wajen watan Ramadana. Amma a cikin watan Ramadana yi cikin jam'i tare da mutane shi yafi falala. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Sannan kuma shari'a ne yin ta a cikin jam'i din tare da mutane. Dan na ji waɗansu ma sukan yi ganganci su ce wai bid'a ne a je masallaci a yi tarawihi ko tahajjud, wai bid'a ne. Wannan ganganci ne, ko dai san zuciya, tsabagen san zuciya. Ka san akwai wanda shi in baya iya abu to sai ya haramta dan kowa kare yi. Ko kuma yana ganin wanda suke kiyamul lailan nan akwai zaratan mahaddata Alqur'ani wanda sun iya tajwidi, suna ja jama'a suna jin daɗi su je, to shi ko bai iya ba, to sai ya ce haramun ne. Na taba ganin wani malami wata shekara da suka wuce, kusan shekaru 10, ya ce haramun ne a sauke Qur'ani. Shi ya yarda a je tahajjud din, amma sauke Qur'ani haramun ne. Da aka bincika sai ɗalibai suka gano shi bai haddace ba ne, sai yake wa hafiz. Dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah, abin da mu ba za mu iya yi ba saboda ragwancin mu ko saboda wani dalili namu, kar mu haramtawa al'ummar Annabi ladan. Don haka mata na iya zuwa qiyamul laili cikin Ramadana irin yadda maza suke iya zuwa. Idan mace ta zauna a gida ta yi sallah yayi. Waɗansu malaman ma suka nuna tafi, don saboda hadisin da yake nuna sallar mace a gida yafi a masallaci ko da na Annabi ne lada. Idan ta je masallaci kuma bata yi zunubi ba, bata saba kowa ba. Sannan in ta ce za ta dole mijinta ya ƙyale ta, dan manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallahi.
Masajid Allah ya shafi kowane masallaci a ban kasa. Matarka tace za ta je masallaci, baka isa ka hana ta ba. Hadisin Turmuzi ya ce idza sta'azanat imra'atu ahadikum lidhhabi ila al-masjid fala yamna'aha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗaya daga cikin ku matarsa ta nemi za ta je masallaci, kada ya kuskure ya hana ta. Haka manzo Allah ya faɗa. Da haka dai kiyamul laili da falala a masallaci. A nan gurin nake so in ja hankali kuma kan masu zuwa kiyamul laili, mu tsarkake niyya cewa muna zuwa dan Allah, ba dan mu je mu yi gasa ba, ba dan mu je mu kiyamul laili washe gari da safe mu je muna ba da labari, kai ai jiya mun daɗe, ai lokacin da aka yi kaza muna daidai wuri kaza, ai raka'a ta ƙarshe na ai da ni aka yi raka'a farko, ai da ni aka yi takbiratul ihrami. Wannan sai zanto mutum yana tallata aikinsa kenan, ya mun nuna alaika an aslamu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan za a buɗe sifika a masallaci, sai a buɗe yadda za ta wadatar da mutanen wajen, ba ta ƙetare su zuwa wajen na nesa ba, don kar su damu da yawa. Akwai waɗanda za ga su biyar suke kiyamun laila a unguwarsu, amma sai su buɗe za su bi katuwa su hana sauran mutane bacci. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma akwai wanda yawan masallacin ya kai sai an buɗe sifika, in ba haka ba mamu ba za su ji karatun liman ba. Jin karatun liman kuma shi ke ba su ƙwarin gwiwa suna bi. Ma'anonin Alƙur'ani suna ratsa zukatansu, suna raya zukatansu da Alƙur'ani mai girma. To wannan kaga babu laifi akan wannan. Ina fata an fahimta. Sannan mace kuma wato idan bata nemi izinin mijinta ba ta sulale ta tafi, wannan kuskure ne. Haka mata da suke fita da yara ƙanana sabon haihuwa su je su yi ta kuka suna damun mutane, ke biki yi sallah a natsu ba, biki yi ibada a natsu ba, wannan kuskure ne. Ki zauna ɗakin ki, ki kiyamul lailin ki, ki reni yaron ki, kin samu ladan kiyamul laili, kin samu lada na kulawa da yaron ki. Haka idan mijinki na jiya, ki tsaya ki jiyace shi, ya fi falala sama da ki tafi kiyamul laili. Ina fata an fahimta. Waɗannan dai abubuwa ne da ya kamata a ce an kalle su. Itikafi kuma abin da yake buƙata zama a cikin masallaci, da zama a cikin masallaci tare da kyakkyawan niyya, sannan kuma ya zanto mutum da azumi a bakinsa inda rana ne. Wannan shine abubuwan da itikafi yake buƙata: zaman masallaci, niyya, sannan azumi in lokacin itikafin mutum din ya shafi rana. Sannan kowane masallaci da ake yin khamsu salawati a iya yin itikafi a cikinsa, amma idan kwanakin da mutum zai yi itikafi sun haɗo da ranar Juma'a, to lalle ne ya je masallacin Juma'a ya yi itikafin sa yafi. Dan idan yayi a masallacin khamsu salawat, ya zai ranar Juma'a? Ya fita ya tafi sallar Juma'a, ya rushe ka'idar itikafi. Ya zauna kuma yana itikafi, ya shagala da mustahabbi, ya ƙyale farilla. To a nan gurin tun farko sai ya zanto in dai kwanakin da za ka yi ya shafi Juma'a, to sai ka je wato ainihin masallacin Juma'a ka yi itikafin ka a can. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya kamata mu sani. Sannan a cikin itikafi ba abin da mutum zai yi na abin da ya shafi duniya sai abin da yake dole. Mai itikafi ya killace kansa ne daga shi sai Ubangiji. Abin da ya shafi dole a cikin itikafi, abinci, abin sha, shiga ban ɗaki, duk waɗannan bukatu ne na dole. Barci buƙata ce ta dole. Ina fata an fahimta. Da haka mutum zai fita daga masallaci dan ban ɗaki, dan cin abinci, dan shan abin sha. To amma in ba wannan ba, haka kawai ka fita bakin masallaci, masallacin ka na kusa da titi, kana kallon motoci masu wucewa, kuma da sunan kana itikafi, ka rusa itikafin ka. Ko waɗanda suke zuwa da kuma shi Allah shine al-alimu, wato wanda yake masani. To kaga a nan gurin sai ya kawo siffa ta ji, ya kawo siffa ta ilimi. Saboda me? Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya ta'allaqu bi maza? Ya ta'allaqu bis sawakin. Ilimin Allah yana ta'alluki da me? Ilimin Allah ka yana ta'alluki bis sawakin, da ababen da ba sa motsi. Ina fata an fahimta. To jin safa ya ta'allaqu bil mutaharrikat, yana alaka da me? Ababen da suke motsi. Abin da yake motsi shine ake jin sautinsa ko a gan shi da ido. Abin da baya motsi ko sai dai a ilmantu da shi, a san shi cewa akwai shi. Ina fata an fahimta. Ba shi yasa ba ko a cikin magana idan ka tambaye wani kuɗi kace da Allah ba na abu kaza ne, ce ha ba wala mu kuma ya ce a sai ka ce yo kuɗi suna magana ne. Kaga sai dai a san akwai su amma ba a jin motsin su, ko ba haka ba? Abin da yake ba mai motsi ba sanin shi ake ta fuskar ilimi, abin da yake mai motsi shine ake jin sa. Da haka sai Allah ce wa huwa sami'u al-alimu. Ina fatan kun fahimta. Qul, ka ce da su, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, shin yanzu wani Allah shi zan riƙa a matsayin waliyi wanda zai jibinci lamarina, ya kare ni, ya tsare ni, ya taimake ni? Anya ko wanda ba Allah ba zai iya mun wannan? Zai iya bani security, zai iya bani tsaro, zai iya tabbatar da bukatuna na duniya ko na lahira? Fatir samawati wal ard, alhalin Allah nan shine mahaliccin sama da ƙasa.
Wanda ya kago halittar su ba tare da ya koya a wajen wani ba. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, alhalin shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Waɗansu malamai suka fassara yarzuqu wa la yurzaq, shine ke arzitawa ba a arzita shi.
Na'am.
Kul, ka ce da su, inni umirtu an akuna awwala man aslam, ni kam an umarce ni ne in zama farkon mai miƙa wuya ga Ubangiji. Ni ne farkon musulmi a cikin al'ummata, ba wai farkon musulmi a cikin dukkan halitta ba, kamar yadda waɗansu suke fassara ayar bisa ga kuskure. A'a, farkon musulmi a cikin me? A cikin al'ummata. Ni ne farkon musulmi. Umirtu, an umarce ni an akuna awwala man aslam. Abinda manzan Allah ke nufi ko abin da ayar take nufi, wallahu alam, manzan Allah ka sanar da su cewa abin da kake kiran su ba wai kana kiran su ba ne su su yi kai kana gefe, a'a, ka riga su yi.
Na'am.
Idan in mutum na kiran ka alkhairi, ya kamata shi ma ya aikata. In mutum ya hana ka sharri, ya kamata ya riga ka bari. Amma mutum ya ce zo ga alheri, kuma kaga shi ya kwanta yana bacci bai ba, abin nufi anya ko wannan alkhairi ne kai ka kira ni ka ki. Idan mutum ya ce kauce wa sharri, ya ko kuma kai ka je kana yi, kaga zaka jefa masa shakka, anya ko wannan sharri ne kace in daina kai kaje kana yi. To shine ma'anar qul inni umirtu an akuna awwala man aslam.
Na'am.
Wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance cikin masu shirka. Qul, ka ce da su, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron in saba wa ubangijina. Manzon Allah shine mafifici cikin halittar Allah, amma yana jin tsoron saba wa Allah. To amma a yau sai ka ji kawai wani ya ce shi baya jin tsoron ya saba wa Allah. Cikin gawurtaccen sufaye waɗanda ake kira gulatu sufiya, waɗanda suka zurfafa cikin sufanci, suka yi nesa da turbar manzon Allah, zaka ji ɗaya daga cikin na cewa aini ina bauta Allah ne dan Allah shine Allah, amma ba dan aljannarsa ba, ba dan wutarsa ba.
Na'am.
Kaga wannan ganganci ne faɗin wannan maganar. Sai ya ce wai don mai bautar Allah dan Allah ya bashi aljanna ko dan Allah ya nesantar da shi daga wuta, to wannan ba yi da bambanci da lebura da zai je ya aiki a gonarka ko a kamfaninka yana jiran albashi a ƙarshen wata. Amma shi bawa nagari, almuhaqqiqu ko al'arifu yadda suke cewa kenan, amma su al'arifuna suna bautawa Allah ne dan shi ne Allah, idan ya so duk abin da ya ga dama ma ya musu, ya kai su aljanna ko kare kai su, su ba su damu ba, su dai wai kawai sun bauta mushi dan Allah shi ne Allah. To wallahi tallahi wannan kaucewa ta farkin manzon Allah ne. Ubangiji ta'ala ya ambaci zarata zababbu cikin bayinsa waɗanda ya nuna suna jin tsoron wutarsa, suna fatan samun rahamarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wato sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna bautata mana dan kwaɗayin abin da ke wurin mu na lada, inji Allah, sannan kuma dan jin tsoron azabar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, a ɗaya daga cikin addu'o'i da yake da daddare yake cewa Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Ya Ubangiji, ka tsamar da ni azabarka a ranar da zaka tashi bayinka. Ashe annabi na jin tsoron azabar Ubangiji. Sannan kuma yadda ya tabbata cikin hadisin sahihi Muslim, idan annabi ya karanta tahiyya ya kammala salati wa kansa, yakan nemi tsari dangane da al'amura guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Wato yana neman tsari daga azabar jahannama. Aghnat an mudha'afat min ad-duru'i, ai yafi ninkin ba ninkin dukkan wata riga ta sulke da mutum zai kare kansa da ita. Wa an alim min al-atami, yafi dukkan wani gini mai tsawo da zaka hau ka ɓuya dan kar a cutar da kai. Tsaron Allah ya wadatar da kai, ba sai kai wannan ba, ba sai kai wancan ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ai kwatantawa za ka yi, ba wani mutum a cikin duniya da zai ɗaukaka a fagensa wanda baya da makiya. Kai ka ɗaukaka ta fuskar siyasa, ka samu makiya, to haka wani ya ɗaukaka ta fuskar malanta da wa'azi, shi ma yana da makiya. Haka wani ya ɗaukaka ta fuskar kuɗi, ya samu makiya. Haka wani tela ya ɗaukaka, sauran teloli na jin haushinsa. Haka wani mahauci tukufarsa ta haɓaka, da Allah a daina taɓa abin nan mana, tukufarsa ta haɓaka, amma tare da haka sauran mahauta na jin haushinsa. Amma kai ka nemo bindiga, wato ka nemo kayan tsaro da yan security da menene da bulletproof, wato mota da da riguna da waye da komai da komai. To shi wancan mai tugufar a bakin abin shi kuma ya tsare shi? Tsammanin kai kadai yake jin haushi, kai yan siyasa na jin haushin ka, shi ma sauran masu jin tsire suna jin haushin sa. Ko tattasai da tumatiri mutum yake fa Allah ɗauka shi, sai sauran sun ji haushin sa.
Sai dai a samu waɗansu masu tawakkali ga Allah su ɗauka falalan Allah ce, ba za su yi masa hasada ba, amma wannan kila su suka fi zama kaɗan. Sauran sai sun yi masa hasada. Haka malami, sauran sai sun yi masa hasada. To wa ya kare wancan mai tattasai da tumatiri da mai tsire da mai biredi da shayi da mai wanki da guga da Alhaji wane da malam wane, waɗanda duk suna da yan adawa sama da yadda kake da su? Allah ya kare su.
Na'am.
To idan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya baka kariya. Amma idan ka koma zuwa ga dabaranka, zuwa ga yan tsubbu, zuwa ga bokaye, zuwa ga malaman duba, sai su ci kuɗin ka su raba ka da imani. Ina ba ta an fahimta. Su yi taimaka ƙarya, su yi taimaka zambo, tunda su dama matsafa ne. Saboda haka da wannan suke razanar da mutum. Amma idan mutum ya dogara ga Allah, duk wannan ba zai tayar masa da hankali ba, dan yi zai rayu akan ka'idar wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Ubangiji ta'ala ya nufe ka da wata cuta, ba wanda ya isa yayi wannan cutar sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan Ubangiji ya nufe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, tabbas shi mai iko ne akan komai.
Na'am.
Sallacin.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Ubangiji shine mai rinjaye akan bayinsa gaba ɗaya. Wa huwa al-hakim al-khabir, Ubangiji shine al-hakimu, mai hikima cikin duk abin da ya zartas, sannan al-khabir, gwani cikin lamurransa. Lafazin al-khabir ko da ya zanto daga al-khabar ne, mai baku labari ne cikin abin da kuka aikata, ko ya zanto daga al-khibratu, shine gwaninta. Ubangiji gwani ne cikin lamurransa. Qul, ka ce da su, ayyu shay'in akbaru shahada, wani irin abu ne mafi girman shaida? Qul, idan sun yi shiru ba su baka ansa ba, ka ce da su Allahu shahidun baini wa bainakum. Allah shine mafi girman shaida sama da komai. Shaidar Allah ta ɗara shaidar dukkan wani mai shaida, domin duk mai shaidar da ba Allah ba ya iya yiwa ya mantuwa, Ubangiji ta'ala baya mantuwa.
Na'am.
Ya iya yiwa ya kuskure, Ubangiji ta'ala baya kuskure. Ya iya yiwa ya san kai, ya yi zalunci, Ubangiji ta'ala baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Amma dan adam kuwa akwai jahilci, akwai zalunci. Wa hamala hal insan innahu kana zaluman jahula. Da haka shaidar Allah ita ce mafi girman shaida. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, kace da su Allah shine shaida a tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an yi man wahayin wannan alqur'ani da kuke ji ina karantar da ku, li unzirakum bihi, dai in yi muku gargaɗi da shi, wa man balagh, da kuma wanda zai isa zuwa gare shi. Abin nufi ku na gabana, ku da na rayu da ku, li unzirakum bihi, dai in yi muku gargaɗi da shi alqur'anin, wa man balagh, da wanda qur'anin zai same shi a wata ƙasa ba ƙasa ta ba, a wata duniya ba duniyar da nake ciki ba, a waɗansu shekarun da bayan rayuwata, wa man balaga. Wannan ya nuna cewa da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa ce shamila amma, ta shafi kowa da kowa, ta shafi komai da komai. Abinda musulunci ya zo da shi ba wai na Larabawa ne kaɗai ba. Li unzirakum bihi, da in muku gargaɗi ku Larabawan da kuke gabana, wa man balagh, da dukkan wanda Qur'ani zai kai gare shi cikin sauran yaruka na duniya, cikin jinsin mutane daban-daban na duniya. Shi yasa abin da ke nuna mu'jizan Alqur'ani kenan, cewa musulunci na kowa ne. Abin da zai baka sha'awa shine sai lokacin da zaka je aikin haji, in kai yanzu duk wanda ya rayu a Najeriya bai je wata ƙasa ba, bai yawo sosai ba sai cikin Afirka, sai ya ɗauka cewa baƙaƙen fata su suka fi yawa cikin musulmi na duniya. Amma da ka je umara ko aikin haji, sai ka riga ganin kun zama minority, tsiraru.
Na'am.
Duk inda kawai ba ragi. Amma kuma wajen niyyar ka sai ka nufaci wani banda Allah, Allah baya son aikin.
Ƙwarai.
Maza kuntum ta'budun?
Ma za ajabtumul mursalin. Wannan manya-manyan tambayoyi, tambayar farko ma za kuntum ta'budun, ita ce take sassabe dukkan wata itaciya ta shirka, ita take rusa shirka gaba ɗaya, tauhidi ya tsaya. Ma za ajabtumul mursalin, sanin wannan shi ke sa gaba ɗaya wata bid'a ta tashi daga aiki, sai sunna kadai kaulan wahidan.
Na'am.
Ba wanda zai samu shiga aljanna ya samu sha daga ruwan alkautsara sai wanda ya ansa wannan tambayoyin guda biyu. To kuma waɗannan tambayoyi guda biyu su ne suka gina kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan.
An gama.
Ma za kuntum ta'budun, kaga la ilaha illallah kenan. Ma za ajabtum mursalin, Muhammadu rasulullah kenan.
Na'am.
Kuma gaba ɗaya wannan su ne musulunci. Duk ibadar da zaka yi dole kalmar shahada ta shiga. Ta ina kalmar shahada za ta shiga? Sallarka, azuminka, zakkarka, salatinka.
To.
Sallarka a samu kayi dan Allah kadai. Dan Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda ya aikata wani aikin yin hada tare da wani a cikin sa, zan ƙyale shi da wanda ya hada ni da shi din. Ana aganin shirka ya ani shirk.
Na'am.
To wannan wa ka bautawa kenan. Kaga la ilaha illallah ta shiga cikin aikin ka wajen kayi dan Allah. Sai kuma a yaya kai sallar? Idan kayi yadda annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, to kalmar Muhammadu Rasulullah ta tabbata cikin sallar ka kenan. Dole cikin kowace ibada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta shiga, cikin sallah, cikin azumi, cikin salati kansa. Idan ka zo yin salati kai dan Allah, ce lalle ka kyakkyawan niyya, wannan abu ne da ake ba da lada. Amma wace siga kai amfani da ita? Salatul Ibrahimiyya, salatin da annabi ya koyar, ko salatin da aka kirkiro aka kago?
To.
Salatul fati ko salatin tunajjina ko salatin nariya ko salatin saifi ko ma meye za a sa masa suna, ya zanto dai ba daga annabi yake ba, Ubangiji ta Allah ba zai saurare ka ba.
Kwarai.
Dole sai kai salatin da annabi ya koyar bisa ga ka'idar Muhammadu Rasulullah, kuma kai dan Allah bisa ga ka'idar la ilaha illallah.
Kwarai.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ubangiji ya ce unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sai me?
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa minhum, daga cikin mutanen Makka, man yastami'u ilaik, akwai wanda ke sauraron ka, ko daga cikin masu sauraron alqur'ani, daga cikin mutane akwai wanda yake sauraron ka lokacin da kake karanta alqur'ani ko lokacin da kake fassara shi. Magana ce zuwa ga annabi, amma ta shafi kowane mai wa'azi, ta shafi kowane mai karantarwa. Mutane akwai wanda ke sauraron ka, amma me ke faruwa? Bai imani ba. Waja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya waɗansu marafai akan kunnuwansu, wato akan zukatansu, ala qulubihim. Lafazin akinna jam'i ne na kinan, wato kinan murfi kenan, akinna murafe. An yafqahuhu, ta yadda ba za su iya fahimtar alqur'ani ba. Wa fi azanihim waqara, haka kuma a cikin kunnuwansu nan ma akwai wata toshiya da aka sa aka toshe kunnan.
Subhanallah.
Ba wai sauti ne ba sa ji ba, sukan ji sauti, sai dai ba sa masa ji, ji na su bi, ji na su imani. Za su ji sauti amma ba sa bi. An gane ko? Wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, inda za su ga kowace irin aya da zaka zo musu da ita, to ba za su yi imani da ita ba. Ko da zaka zo da wata mu'jiza, ba za su yarda da cewa wannan mu'jiza ce, wannan wani miracle ne Ubangiji ya tabbatar a hannunka ba, sai su ɗauka cewa tsafi ne, sihiri ne, a madadin su yarda cewa gagara koye ne Ubangiji ta ala ya baka. Hatta idza ja'uka, har ya zuwa lokacin da za su zo wurinka, yujadilunaka, sai ka ji suna musu da kai. Yaqulu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta din sai ka suna cewa in hadha illa asatirul awwalin.
Ai wannan abin da ake karanta mana na Qur'ani ba komai ba ne face tatsuniyoyi na mutanen farko. Tatsuniya ce, asatir jam'i ne na ustura, kamar ka ce uhdutha ahadith, udhuka adahik, ul'uba ala'ib, to haka ustura asatir ala wazni afa'il ko na makamancin haka. In hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu. Abin mamaki, yanhauna anhu, suna hana mutane imani da annabi, wa yan'auna anhu, amma suna nesantar da mai zalunta sa gabare shi.
To.
In za a yi imani da annabi sai su hana, su ce kar ku bi shi. In ka zo za ka wa annabi ta'addanci kuma sai su tsaya su ce baka isa ba.
To.
Abin mamaki kenan. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ta sauka ne akan Abu Talib, wanda shi bai imani da manzon Allah ba, amma duk wanda ya zo zai keta alfarmar manzon Allah to zai ba shi kariya.
Na'am.
Ya yadda ya karɓi kowace irin wahala, ya yadda da yanke da alaka da kowa a duniya, yana tare da manzon Allah, amma ko bai imani da shi ba. Sai Allah ce wa in yuhlikuna illa anfusahum ma yash'urun, ba kowa suke halakarwa ba sai kawunan su, amma ba su sani ba. Sai aya ta gaba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار.
Amma idan ka ce ai suka masa ankwa, har yanzu yana jira ya ji komai, ai kuma suka mare shi, to kuma yana jira ya ji sai me, sai suka sashi a Black Maria, to shikenan an kare, ya ba ai komai ba. Amma idan ka tattare gaba ɗaya labarin ka ce ai da kaga lokacin da aka danke shi, wani irin kamu da aka yi masa, wai ai abun sai wanda ya gani, to labarin ya fi razanarwa, ya fi firgitarwa. To shine nan Allah ce lautara izu kifu ala nari, da kaga lokacin da aka yi wurgi da su cikin wuta, sai aka yi shiru cap dijan, ai da kaga abin mamaki, sai aka shafe wannan sai aka shafe wannan maganar kawai, sai aka ce faqalu, kawai sai gashi suna cewa ya laita na nuraddu, ya Ubangiji ina ma a ce a mayar da mu gidan duniya. Duk abin da kaji wani ya ce a dawo, daɗi ne ko wahala? Wala nukazzibu bi ayati rabbina, wallahi ba za mu kuma ta ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu yi imani. Da can fa ne suka ce ba za su yi imani ba fa. Sai Allah ce bal, bari duk ba wannan zancen ba ne ba, badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, irin abin da suke boyewa a da shine yanzu ya bayyana a gare su a sarari suka gan shi. Abin da suke boyewa cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, sakamakon hakan shine ya bayyana a gare su. Walau ruddu, inda ma za a mayar da su gidan duniya din, la'adu limanuhu anhu, da sun koma yi zuwa ga abin da aka hana su. Wa innahum lakadibun, lalle su makareta ne. Allah ya saki cewa walau tara izu kufu ala rabbihim, inda kaga lokacin da aka dakatar da su a gaban ubangijinsu, nan ma shine cap da ai da ka kaskanci a kansu.
Na'am.
Ai da kaga yadda ido ya raina fata, ai da kaga yadda suke da na sani da nadama. Qala alaysa Ubangiji ko ya ce da su, shin wannan abin ba gaske ba ne ba? Da an faɗa muku kiyama ku ce ba gaske ba ne, asatirul awwalin ne.
Na'am.
Qalu, sai ka sun ce bala, gaske ne, wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangiji gaske ne. Ma'ana ba a sa su rantsuwa ma sun yi rantsuwa. Qala, Ubangiji sai ce da su fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku je ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Allah ya tsare mu. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Allah ka ji kanmu, ya mana gafara, ya biya mana dukkan bukatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka.